Kowane ɗan ɗariƙa, kowane ɗan ƙungiya ya sa tsananin gaba da ƙiyayya ga ɗan uwansa. Musulmi sun rarrabu, wancan yana kafirta wancan, wannan yana cewa wannan kafiri ne, mushriki ne, wannan yana cewa wannan maƙiyin annabi ne. To waye ba kafirin ba kenan? Da maƙiyin annabi da mushriki waye ya sha? Ba wanda ya sha. Kuma kowanne ya dage a haka. Can kun waje suna cewa ba Allah, nan kuma cikin gida sun haɗa mu rigima. Sai su ce ko kaga addinin kullun rigima ake ta yi. To wani ɓangare za ka shiga? Duk ɓangaren da ka shiga, to wani musulmi ya kafirta ɗaya ɓangaren. To ya za ka yi kenan? Sai ce kawai ka fita ma, kawai ma Allah ma babu kawai. Su kuma suke ƙirfafa rigimar. Ita rigimar nan ta ilimi ce fa asalinta. Ka zo da fahimta, ai maka rubdugu da karatu, haka bari. Ba ta zage-zage bace, ba ta cin mutunci bace, ba ta wulakanci bace, ba ta kage bace, ba ta sharri bace, ba ta hare-hare bace, ta tattaunawa ce ta ilimi. Amma sun zo sun ƙarfafa ta, ana ƙarfafa ta, ana ƙarfafa waɗanda duk wanda zai kawo rarrabuwar kai da faɗa tsakanin musulmi ya fi samun goyon baya. Ko side ya buɗe ya fi cika da mabiya. Sai a ce akwai sabon raddi, akwai sabon cin mutunci, akwai sabon ƙage. Amma kana karatu normal, kana gaya mutane abin da Allah ya ce, ba rigima ba tashin hankali, to wannan ya zama sai a ce ai kai addinin ka mai sanyi ne. Sai ka ɗauki wani tukuna ka ci mutuncinsa, ka zage shi, ka wulaƙanta shi, ma ya wulaƙanta ka, kai ma ka wulaƙanta shi. To sai a wayi gari, to ina addinin yake? A hannunka yake ko a hannunsa? Ka lissafa shi jahili da me zai hukunci, shi wanda bai musulunta ba ma ya zai shigo? An taɓa samun rigima a wani yanki a China tsakanin wani ɓangare na musulmi guda biyu. Wasu suka za su musulunta, sai wasu suka ce ku shiga ɓangaren mu, in kun shiga can musuluncin ku bai ba. Sai su waɗancan su aka ce in kun shiga ɓangaren wancan to musuluncin ku bai ba, sai kun shigo namu ɓangaren. Sai suka ce kai mun ma fasa. Shikenan mun fasa. Ba a cutar da musulunci ba, an cutar da musulunci. Saboda haka ƴan uwa mu yi wa junan mu afuwa, mu riƙe Allah, mu bi shi, mu girmama shi, mu yi abin da ya samu. Abin da ya samu nan ba mai wahala ba ne, imani ne da sallah da azumi da zakka da haji. Wani so ɗaya a shekara, wani so ɗaya a rayuwa, wani sai kana da hali, wani baya sallah ba ta wuce ‘yan mintuna a kullum, zakka ba ta wuce 1 bisa 40, azumi baya wuce kwana 30 a kwana 360, haji so ɗaya a shekara, so ɗaya a rayuwa. Saboda haka musulunci bai da wahala, sai kai ka wahalar da kanka a cikinsa. Muna fata Allah ya ƙara mana imani.